Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
San cewa duk roƙon da zan yi muku yafe min, ba za ku yafe min ba. Saboda ni ne sila faruwar wannan al'amarin gaba ɗaya. Amma gani a gabanku a durƙushe cike da nadama. Duk hukuncin da kuka kun yanke a kaina, na karɓa ko ya yake.
Dukkan abin da za mu yi maka ba zai gamsar da mu ba idan ba kashe ka aka yi kamar yadda ka jawo ɗiyan mutane ba.
Haba Malam Musa, bai kamata ka riga irin wannan magana.
Haba Alhaji Isa, Jabir ya wuce a kirawo shi yaro. Dukkan abin da ya yi da niyya ya yi shi. Kuma idan ku za ku yafe masa, ni kan ba zan taɓa yafe masa ba har sai Rumaisa ta.
Dan Allah, dan Allah ka daina yin irin wannan magana, ai ba ta da amfani. Malam Musa! Malam Musa!
Ai duk gurin nan babu wanda zai saurara ya yafe maka. Ehe, yarinya da tsohon ciki? Ka tattakura kai nemi salwantar mana da ita? Baka isa ba wallahi. Sai ka nemo ta duk inda take.
Umma.
Kaga, ka tashi ka je. In sun sauka tukunna. Ka tashi ka je sai sun sauka, ka je?
Shike.
Oyo Allah cikina. Oyo Allah cikina, cikina, cikina. Dan ba ni ba. Cikina.
Ga ruwa.
Zan mutu. Me yake faruwa? Cikin sai.
Ko yunwa ne?
Yunwa ne?
Gashi. Gashi na sha. Ko yunwa ne?
Ya cikin, ya kike ji?
Sannu. Sannu.
Sannu.
Bai sa anya ke ba waliya ba ce kuwa? Wallahi ban yi zaton zan ƙara kwana a duniya ba, na fidda rai da rayuwa.
Ni ma mutum ce kamar ki. Kawai na imani da Allah ne da kuma ayoyinsa. Suna magance kowane irin masifa. Addu'an ma'aiki na baki.
Na yadda da ke. Ina ma a ce in zamo kamar ke. Na karaya da rayuwar duniyan nan. Ciwon ciki na lokaci ɗaya yanda ya firgita ni. Yanzu ya zan ƙare a cikin jahannama. Ina ma a ce in na roƙi Allah zai yafe mini da na gwada ai.
Me zai hana shi yafe miki? Baki san duk wani mumini yana tare da gafarar Ubangiji ba? Matuƙar za ka yi laifi, ka kuma roƙe shi gafara, to duk girman laifinka zai yafe maka. Ke ma ki koma gare shi.
Ba abin da zai hana shi gafarta miki.
Ban taɓa jin magana mai daɗi irin wanda kika faɗa mana yau ba. Na ji daɗin zuwanki. Zan gwada neman gafara ko Allah zai yafe mini kafin lokacin da ajalina zai zo shi. Na gode, Rumaisa.
Dan Allah ku yi haƙuri ku bari da zuwa
Ya ma kashe ki mana. An gaya miki na gidan gidan tausayi ne, ki koma baya ki kama layi.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Ke malama, ki mai da bukatun ki dan nan gurin ba abin karɓan su ba ne wannan bukatun. Ko na kuda kike dole ki koma ki bi layi kamar yadda kowa ya bi, babu wani uzurin ki da za a karɓa a nan gurin.
To ƙananan marasa kunya, ƙananan marasa mutunci. Dole a buɗa mata kuma dole ne sai ta karɓa kafin kowa ta karɓa a cikin ku. Ku buɗa mata ta shiga. Matsa.
Ciki zafin
Ku buɗa mana.
Ai an buɗa ɗin.
Ba ga shi an buɗa mata ba.
To fa, a yanayi ya yi yanayi, a Rumaisa ta tsinci kanta a kurkuku. A kuna ganin cewa iyayen Rumaisa da iyayen Jabir ya kamata su yafe masa, duk da cewa dai ba shi ne silar faɗawar ta wannan yanayi ba, amma dai 'yar manuniya tana nuna cewar duk abin da ya faru kamar akwai gudunmowarta kaso 70 kafin shi. Duk da a ce tun farko ta bi mijinta, tana tare da shi, ta zauna da shi, ina ganin cewa wannan yanayin da aka tsinci kai a yanzu ba lallai a ƙara a shige shi ba. Yanzu gashi ta tsinci kanta a kurkuku wanda taka iya ta fuskanci hukunci ya kai ga na kisa ma, kamar yadda kotu ta ayyana za a rataye ta akan laifin da ba ita ta yi ba. Shin wai wace ce ma ta yi wannan laifin? Wa ya harbe wannan wacce ake zargin an harbe din? Ya kamata mu ci gaba da kallon wannan fim ɗin tare da ku don mu gano wannan amsar tambayar.
Baba, ina ne nan?
Kana asibiti. Faɗuwa kai ka kawo ka. Yau kwanan ka 3 a nan.
Na tuna. Na tuna. Na tuna dalilin da ya sa ku kawo ni. Amma baba, me yasa ku? Kada kun bani kawai na ƙarasa. Ba amfani zuwa nan. Bayan na kashe Rumaisa. Rumaisa mutum ne kirki ce. Rumaisa ba ta aikata wani laifi. Rumaisa ba ta yi zina ba. Rumaisa ba ta saɓa mun ba. Ɗan kyauta.
Jabir, sannu ka ji? Ka daina yawan magana. Kaga likita ya ce jininka ya hau. Ba a son ka a dinga magana, ka ji? Sannu. Sawaka.
Ko da na daina magana, ba zan iya daina damuwa ba. Saboda tunanin halin da Rumaisa take ciki ba zai bani.
Ka dinga yin shiru kana ambaton Allah. Insha Allah za ka ji sanyi a cikin ranka. Kana yawan salatin Annabi komai zai zo da sauƙi. Ko?
Ke Ladi, taso wa'adinki ya cika. Kar ki taya ni farin ciki. Zan mutu da mai Allah da istighfar. Wai kuma Allah ya
Shiga ki fito da ita mana.
Kai da ka saka mana ruwa.
Yaro mai sa.
Wayyo Allah, wayyo Allah ciki na. Ciki? Wayyo Allah.
Mai sa.
Ofisa, ofisa.
Mai sa. Mai sa. Mai sa. Rumaisa.
Rumaisa tana ciki?
Eh, tana ciki. Lafiya?
Ina son ganta ne.
A tsaya mana. Ba mu izini.
Kai? Ka san waye ni kuwa?
Ko kai wane ne?
Ko waye ni?
Sai mun ji umarni daga sama zan iya baka umarni.
Lallai shi ba ku da hankali. Za ku san kuma kan ku.
Shikenan.
Wato na farko tukunna ta haihu ban sani ba, sannan kuma su ce ba zan ki gane ta ba. Ko baka jina? Salamu alaikum. Doctor,
Me yake faru?
Sunana Captain Jabir. Ni ne mijin Rumaisa. Na zo in duba ta ne tunda ta sauka ban sani ba, wai shi ne kuma ya hana ni shiga.
Ok, dama ina son zan ganka. Akwai wasu magunguna da muke buƙata kuma zan
Ya jikin nata?
To da sauƙi, amma dai kan gaskiya hanyar ta. Sai dai jaririn da aka haifa tana da ake nuna.
To ba damuwa. Zan gana da kai. Su zan yi ganta.
Dama tana da gare su. Da yake na kai kula da
Ba shi na ce. Akan ma dan kafa kai kuma.
Na zo tafi da gobe sai.
To yaya za a ce kuma kai mai tsare doka kuma ka ce za ka zo ka karya doka? Ba zai yiwu ba.
Mama ki haƙuri, idan ba wannan dama ne amfani da ta ba wani dama kashe ta za a yi.
Kuma ba
Ku riƙe ta. Ku riƙe ta, Allah ya raya mana ita. In Allah ya sa kafin ta girma mun zo shikenan, in ba mu zo ma dai ku riƙe ta har abada. Tashi tashi. Sauri sauri sauri. Sauri mana. Mama ki haƙuri. Yau.
Rumaisa.
Mu je mu je mu je mu je Rumaisa mu je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye? Kaiwa.
Barista Sigir.
Barista.
Jami. Da gaske wannan abin ya faru da kai ko kuma wani ne mai irin sunan ka da na mutum? Na yi tafiya na dawo daga Lagos na ci karo da wannan jaridar. Tun daga can nake cikin damuwa. Na san ba zan iya rintsawa ba tare da na so na ji daga gare ka.
Da gaske ne. A halin da ake ciki ma yanzu. Saura kwana 7 kashe Rumaisa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya wannan abin ya faru? Domin dai na san Rumaisa ba za ta iya aikata haka ba.
Hello, Rumaisa ce, matar Jabir?
Ni ce, ki magana.
Babu buƙatar ki san ko ni wace ce. Na sanar da ke halin da mijinki yake ciki. Za ki iya ziyartar Sahara Hotel ɗaki mai namba 10. Za ki je ki tabbatar da abin da mijinki yake aikatawa.
Allah ko? Rumaisa. Me kika zo yi a nan?
Rufe man baki. Macuciya karuwa.
Ka ji abin da ya faru kenan. Na yi ƙoƙarin ɗaukaka ƙara, amma abin ya ci tura. Saboda yawanci lauyoyi ba sa bani goyon baya. Na lura cewa kusan kowa nisan ta kansa yake da kes. Ni ganin gaskiya ina cikin wani hali. Na shiga tashin hankali. Tun daga lokacin da aka kama Rumaisa har zuwa yanzu, ba ni da kwanciyar hankali. Gaba ɗaya jin kaina nake wani iri. Rayuwata ba ta da amfani ko kaɗan.
Ina Salima Adamawa ta shiga?
Me alaƙar Salima Adamawa kuma da wannan kes? Ai ba ruwanta da wannan kes.
Jabir, ya kamata ka shiga hankalinka. Ka shiga cikin tunaninka. Kuma ka ci gaba da tunaninka a matsayinka na soja. Tun lokacin da abin ya faru ya kamata a ce ka yi wa kanka wannan tambayar. Amma ne maka uzuri, na san damuwa ce ta saka haka. Ka bani amsar tambayar da na yi ma.
Hakikanin gaskiya daga wani lokacin zuwa yanzu ban sake haɗuwa da ita ba. A halin da nake ciki yanzu ba ni da lokacin mace irin ta.
Lokacin sake kulla alaƙar ka da Salima yayi kenan yanzu.
Me kake nufi da?
Kulla alaƙa da ita ne kaɗai zai kuɓutar da Rumaisa. Ni zan koma sai gobe. Zan je in yi duk wani shiri da zan yi wajen ɗaukaka ƙara. Kuma kai ma ina so ka tsaya ka yi duk tunanin da za ka yi game da Salima. Ina so ka bi komai a hankali. Ka bi shi a sannu, kar ka nuna masa ƙarfin soja.
Na so na rayu da ita. Na so na koya mata duk wani abu da uwa ke koya mata. Amma babu dama. Za ta rayu cikin maraici. Za ta girma ta ji munanan labaruka a kaina. Wataƙil ma a yi mata gori.
Ki kwantar da hankalinki. A yanzu ma za ki kuɓuta in Allah ya yarda. Kin ji ko? Kawai dai in aka zo yi miki tambaya, duk abin da barista Sagir ya tambaye ki, ki gaya mishi iya gaskiyar abin da kika sani. Kar ki canja baki. Kin ji?
Yaushe za ka je wajen Salima?
Yau zan wuce.
Ina tsoro kada wani abu ya faru.
Ba abin da zai faru in Allah ya yarda. Ina so ki kwantar da hankalinki ki gane cewa Salima yanzu da ita da namiji da gaskiya. Sannan kuma ita da ire-irenta ba su taɓa yin gida. Kin ji?
Salamu alaikum. Ranka daɗe, lokaci ya yi da ka bayar.
Ya Rumaisa.
Zan
Rumaisa. Rumaisa.
Captain GM.
Me ka zo yi min a nan? Eh? Ai bai kamata ma ka zo inda nake ba, saboda baka da kirki, baka kyauta min ba. Ka jefa ni a cikin masifa, ka jefa ni a cikin abin da ke damuna yanzu.
Jabir dan wana.
Ni ba dan uwanka ba ne, dan uwa ba ya jefa dan uwansa cikin masifa. Ka sake ce min dan uwanka, me ma kake kusa da ni? Ba na buƙatar in ƙara ganin kusa da ni, da Allah ka tafi.
Ko da ba gaya min ba, ni na san ban kyauta ba. Cause na saka ka a cikin dimuwa, na saka a cikin damuwa. Ko ma na zo mu gyara ne, ka yi haƙuri. Ina so matanka ya fita.
Me za a gyara? Yau kwana 3 kenan ina ta yawo a cikin garin nan, babu club ɗin da ban zagaya ba, ina neman Samira saboda in kulla alaka da ita dan a samu a warware wannan matsalar. Ban ganta ba, kana cewa wani hakurin me?
Akwai guri ɗaya da baka je ba.
Ina kenan?
Idan za ka yarda, ka zo tare da ni. Za mu je za mu nemo Samira.
An za mu gani.
A gaba kan ba. Ba ta baya lokaci cikin ma yanzu ba. Ba na jin
Dan kwanaki 3 ya yi kadan. Kada mu ce mun yi haƙuri. Idan muka dan kara haƙuri karan za mu same ta.
Hakuri za mu yi, muna ta zuwa gurin, muna ta zuwa. Ana jin ba za a ganta ba.
Ba dai muna yi nema ba, za mu same ta.
Mutum wai
Jabir na sani. Dama kana duniyar nan?
Ai ke kamata ya mana saboda kin da ke da ƙawarki.
Kada ka ce har yanzu baka yarda akwai wasu mata a bariki bayan Salima ba.
A haba. Na yarda cewa akwai wasu matan mana, ai da kowace ma zan iya hulɗa. Kawai dai ina tambaye ki.
Yanzu na ji batu. Wataƙil tana ciki dan daman nan gurin zuwanta ne. Zo mu shiga.
Ba an fa ƙwace ka ba. Ka zama Isa. Ka zama Isa. Kai zo mu tafi kai. Ka zama Isa.
Can, ta sha ta zo. Ka san ta zama baya.
Je.
Ya. Shi kenan mun rabu.
A zan ganki, zan ganki. Salima.
Wannan idon nawa Jabir ɗina yake nuna min ko kuma da an gani.
Ban yi miki kama da Jabir ɗin ba ne?
Ban yi zaton za ka neme ni a wannan lokacin ba.
Kinga, ki tashi mu je gida, kin ji? Hello, barista, ya ake ciki?
Akwai alamun nasara a bincikenmu na yau. Na kai ziyara hotel ɗin Sahara, amma ban samu ganin manaja ba. Ya kamata ka dawo gobe mu je.
Na samu Salima.
Good. Aikinka yana kyau, abokina. Kana ganin za ta iya biyo ka kanan?
Eh to ina zaton haka saboda duk da na same ta cikin maye, amma kuma da alamun har yanzu tana so. Zan san yadda za in kawo ta cikin lumana.
Na san za ka iya. Ka tabbata ka raba ta da wayoyinta ko ɗayinta kafin gobe. Don komai zai iya faru. Idan ka shigo kanan, ka adana ta a hotel ɗin da ba za mu samu matsala ba. Sai ka zo mu wuce Sahara Hotel ɗin.
Ba damuwa, kan za a yi. Sai na gudu.
Na rasa ma abin da zan ci. Yau Jabir ɗina ne a gabana. Wai yana sona fiye da da. Da mafarki nake yi, sai in ce in farka, amma da gaske ne.
Kin manta Hausawa na cewa garin masoyi baya nisa. Sannan kuma zuciyoyi biyu ma'abota soyayya ai ba sa rabuwa da juna. Koyaushe suna tare da juna ko da a ce su mutanen sun rabu. Tun da na tafi ba abin da yake damuna illa tunaninki. Wannan shine dalilin dawowata.
A lokacin da muka rabu da kai, babu abin da ban sha ba, saboda in ji na daina son ka cikin zuciyata. Amma a kulli yaumin duk abin da na sha sai in ji son ka yana ƙaruwa a cikin zuciyata. Na rasa meye dalili.
Murnar wannan kalmar da na faɗa za ta saki sha lemon da na baki. Ko? Ko?
Ai, ni ban gane ko ba.
Eh, a sunana Barista Sagir. Ba Kaftin Jar.
To kai barista ɗin nan ba ka zo ba? Kuma yara sun gaya mun sun ma bayani daidai gwargwaro. Duk abin da ya faru sun ma bayani. Ni ban san me da ku kuma haka ko kun ce kuna son ina ba.
Abin da ke faruwa shi ne mun so mu samu wato sunayen mutanen da suka shigo da kuma suka fita ranar da wannan.
Abin nan fa da ya faru ya riga ya faru. Kuma duk wani abu da ya kamata mu bayani mun yi bayani. Kyamarar da matsalar da aka samu, kyamarorin nan na gidan nan lokacin ba sa aiki. Amma tun da dai kun fitina kun damu cewar sai an ba ku list, zan sa aka gaba ɗaya zan kira muku su.
Ya ba sai ka kira su gaba ɗaya. Receptionist ne kawai yanzu.
A cikin ce. Ka turo min da ka ce ya zo, a'a, ya zo inda nake zama sami. Ya fito da record ɗin na abun nan. Eh, ranar da aka yi harbin nan ba. Eh, dan yi haƙuri yanzu da wani tambayoyi da ya kamata. Ya ba. Excuse me, sir. Yawa, sai a wannan barista ne kuma suna so su ga sunayen kwastomar da suka zo ranar da aka yi harbin nan.
Amma na ɗauka cewa dukkan bakin da kuka samu a ranar suna rikodin ɗin sunayen su a kwamfuta ne ko?
Eh, gaskiya haka ne. Ai kamar yadda na gaya ma, a ranar an samu matsalar injin ya buga ne. Kuma hakan ya kawo mun yi asara da yawa domin yawancin kwamfutocin namu su ne. Wannan ta sa kamarar ma bata samu dama ba har suka samu matsala.
Na yi ya yi tafiya. Eh, ba da kuma sai ke.
Ban gamsu da abin da
Eh, ba matsala. Mun gode. Gaskiya ne mun gama. Wanda yake faruwa shine dukkan wasu tambayoyi da za mu yi, sannan kuma abubuwan da muka dogara da su kasa ka ji da bakin ka cewa sun samu matsala. Sun ji.
Ka san wani abu da na lura? Na lura cewa fa kamar akwai abubuwa da dama da muka ƙyale. Saboda wannan David ɗin da kake gani akwai maganganu a bakinsa.
Daɗi na da kai tunani mai kyau. Ai ƙyale shi na yi domin ba a gaban ogan sai kamata mu tambaye shi ba. Amma zai amsa mana dukkan abin da muke buƙata.
Shikenan, yanzu zan koma hotel ɗin da na ajiye Salima Adamawa. In ya so zuwa anjima sai mu sake haɗuwa da kai a inda muka haɗu.
To shikenan, ba matsala. Wancan wajen ne ko?
Eh, nan.
Abin da kai shi ba. Na ga abin da ya ba ka a can kuma ya za ka yi ni gida inda ya kamata ka zauna da huta. Ba.
David, am I right? Abin da ya sa na zo wajen ka kenan saboda na san babu ruwanka da kai ma'aikaci ne a wannan hotel. Ba mamaki kana jin tsoro kar su ka bayar ka faɗi gaskiya ko su sallame ka. Ni kuma yanzu abin da ya sa na yi maka alƙawari. I have a friend of mine who happens to be a hotel millionaire. Zan yi masa magana zai ɗauke ka aiki with a better salary. Idan har ka fito ka gaya min gaskiya abin da yake faruwa a wannan al'amarin. Ba don kuma saboda wannan yarinya da kake gani idan tana da laifi ni ba zan goyi bayan ta kashe mutum ba, goyi bayan ta ɗaure mutum gindi ka yanke mata hukunci ba. Amma idan ka fito ka faɗi gaskiya kar a yanke wa wadda ba ta da laifin hukunci kashe ta akan abin da ba ta aikata ba. Shi yasa na zo wajen ka.
Wallahi ba da ni aka yi komai ba. I swear, ban san komai ba.
Idan ka gaya min gaskiyar wannan al'amari kamar yadda ne maka magana da ni, zan gaya wa wannan abokin nawa zai ɗauke ka aiki. I swear. Na yi maka wannan alƙawari.
Just promise me. I have my own family. Ina da iyali. Wannan aiki na ne. Na yi kuskure, zan rasa shi.
David, don't worry. Insha Allah ni na maka alƙawari, I swear. Zan gaya wa abokina zai ɗauke ka aiki kuma zan gaya masa irin albashin da ya kamata ya baka.
Gaskiya, manaja shi ya shirya komai. Karya ne. Inji bai lalace ba a wannan rana. Dukan document da abubuwan da suka faru yana cikin kwamfuta, hatta kamara, surveillance camera they work a wannan rana. Kuma I record everything. So I don't know. I have it in my flash. So zan baka.
Thank you very much.
Promise me, barrister.
Don't worry, I promise you. Thank you very much.
Dadi, me muka so yi nan wuri? Me muka so yi kotu?
Wata shari'a ce mai ban mamaki. Zan so ki zauna ki kalli shari'ar yadda kika san shirin fim.
Dan Allah ka gani tsoro nake ji, ka tashi mu tafi dan Allah.
To ai tunda alƙali ya shigo ba halin mu tashi. Kin san alƙali ya shigo ba a tafi. Dole sai an zauna. Kuma na ga tunda aka fito da matar can, na ga baki da sukuni, ko kin san ta ne?
A'a, ni ban san ta ban taɓa ganin ta ba. Dan Allah dan ka tashi mu tafi gidan
Za ka.
Ya mai shari'a, wannan shari'a tana daga cikin shari'u masu sauƙi. Domin muna da ƙwararan shaidu a hannunmu game da hukuncin da aka yanke wa wadda ake tuhuma. Idan kotu za ta bani dama, ina so zan yi wa mutum ɗaya tal tambayoyi.
Barista, kotu ta baka dama.
Muna buƙatar Salimar Adamawa.
Objection, my lord. A maimakon barista ya ce yana da ƙwararan hujjoji da zai nuna wa kotu, ya kamata ya gabatar da hujjojinsa, ba ya zauna yana ɓata wa kotu lokaci da kiran wadda ba ta da ruwa da tsaki, ba ta san komai akan wannan shari'a ba, my lord.
Order. Barista, ci gaba.
Ya mai shari'a, Salima ta wuce wata a cikin wannan shari'a. Domin hasali ma aminiyar mai karansi ce. Ta dalilinta Jabir ya santa. Kaga ko bayanan da za ta yi a wannan kotu yana da matuƙar muhimmanci.
Kotu tana son ta ga Salima.
Ki je mana, ta yake ake?
To ni mene ni ba abin da na sani, dan Allah ka tashi mu tafi.
An kira ki, alƙalin ya kira ki.
Kaga mutane kallon
Je, alƙali ya kira su.
Kotu tana neman Salima.
Kotu tana so ta san sunan ki da alaƙar da take tsakanin ki da Mairo da Jabir.
Eh, suna na Salima. Eh, Mairo ƙawata ce. Amma ni wallahi ban san komai game da mutuwarta ba.
Ba abin da na tambaye ki. Tambaye ki aka ce me tsakanin ki da Jabir?
Eh, Jabir saurayi na ne.
Mairo kuma ƙawarki ko? A daidai lokacin da kika samu labarin cewa Jabir ya fara soyayya da ƙawarki, yaya kika ji a ranki?
Objection, my lord. Akwai tursasawa da takurawa a irin tambayoyin da yake yi mata. Bai kamata ba.
Baki ba mu amsa.
Na ji ba. Kuma na ji haushi na yi baƙin ciki. Amma babu yadda na iya. Haka na haƙura.
Waya kika yi mata ko?
Eh. A'a. Ni lokacin da aka faruwa ba na waje, ina a kwance.
Ya mai girma mai shari'a, Salima tana ƙoƙarin ta wahalar da kotu bayan kuma ta san komai akan wannan. Amma bari na hutar shi da ita. Ya mai shari'a, a lokacin da Jabir ya samu labarin cin amanarsa da Jamila da Salima ta yi, ya yi mata duka ya kuma rabu da ita. Ta yi iya ƙoƙarin ta domin komawa soyayyarta, wanda abin ya gagara. Hakan ya sa ta buga mata waya ta zazzage ta, ta kuma ce mata sai ta ɗauki fansa. Ya mai shari'a, a ranar ɗaukar fansar ne ta buga Rumaisa waya. Ta sanar da ita cewa inda mijinta yake tare da Mero. Kafin wannan lokaci ta kama ɗaki a kusa da ɗakinsu, tare da taimakon manaja wanda ya kasance saurayinta ne. Ya mai girma mai shari'a, Salima ta haɗa baki da Malam Buba wanda yake shi mai gadi ne a wannan hotel ɗin, ta ba shi maƙudan kuɗaɗe.
Waye? A. Ka shigo. Bismillah, salama. Bismillah, bismillah. Zauna sosai, zauna. Ai, nan ba alhamdulillah. Ai da na ji shiru na ce to ko wasu ne da yake a yi. Alhamdulillah. A manja ga Malam Buba ya zo. Kuma shi ne wanda nake miki magana sa, saboda haka yanzu za ka ji duk wani abu da kake so daga baki daga gare ta. Eh.
Ka san me nake so ka mun?
Na'am.
Wani ɗan aiki ne nake so ka mun.
To.
Wata mata ce kawai za ta shigo a fusace a cikin mota. Duk abin da ta tambaye ka, ka ba ta amsa. Kada ka yadda ta haɗu da wani ko kuma har su yi magana da wani. Har sai ta shiga inda ta tambaye ka. Idan kai wannan abun, ka ci kuɗinka.
An gama.
Sai kuma shaida ta biyu a kotu.
Babu, ai wannan kuɗin shi yasa muka ce masu mun taɓa ne. Ai akwai magana kotu da ba akwai shaida da za a bayar a kotu.
Kar ka damu. Mun shirya maka komai.
To shi kenan. To ba laifi.
So mun taɓa ne. Mun so ne da istighfari. Ba ai istighfari kenan. Eh, akwai ragowar za su biyo baya. Ya ana san ba ni zai yi sai kai. Idan nan tsohon abin da ya Malam Bubu ya fi kowa ba da shi da zurfi.
Ko da isar Rumaisa ta tarar da ɗakin a buɗe, tana shiga ɗakin sai ta ga bindiga a ƙasa. Ta ɗauka ta wuce ɗakin kai tsaye. Tana shiga ta tarar da mijinta da Mero, ta kama kuka. Abin da bata sani ba shine tana shiga Salima ta biyo ta a baya.
Allah ko?
Rufe man baki. Macuciya karuwa.
Manaja.
Bibi. Sun shiga wannan ya tabbatar min da cewa ita ce ciki.
Wallahi ban taɓa rangwanta wa wani ba.
Baby, baby, akwai matsala. Kin san me ya faru? Wallahi mun yi wani kuskure, kyamarar da take ɗauke a cikin wannan ɗakin for security purpose wallahi ba ya disconnect ɗinta ba. Saboda haka duk abin da ya faru.
Inna lillahi. Garin yaya? Bari ka zo.
Ina zaki? Ina zaki je?
Cire.
Ki cire ni. Ni na ki ga ki ki je ki cire kuma a ganki a kyamara. Ni wannan aiki na ne, ki zauna a nan kar ki ji komai. Da Allah na gaba. Ki zama da kina da courage. Ki kwantar da hankalinki, ni zan je duk abin da ya kamata in yi zan yi. Kada ki fito har sai na miki umarnin haka. Eh? Ki saki ki wala, ba wani abu, ai mu ne shigo. Ba abu. Nawa muka kashe a nan?
ASP Ilu da yaransa sun je hotel ɗin domin gudanar da wani bincike. Suka ji harbi da bindiga. Suka wuce ɗakin kai tsaye inda suka tadda Rumaisa da bindiga a hannunta.
Ba ni dai harbin ba, ba ni bace. Ba ni bace. Ni ba ni ne harbin nan ba. Ba ni ne harbin ba, ni bace.
Ba ita bace. Yi mana shiru. Kun je can kwaye bayi. Karɓo bindigar.
Wallahi ƙarya yake yi. Ni ban san komai a kai ba.
Tabbas, da barista marubuci ne da ya zama gwanin iya ba da labari, da sai mu ce ya koma masana'antar shirya fim ta Kannywood domin ya gabatar da irin labaran da yake bayarwa. Sai dai kash, abin da barista bai sani ba shine nan kotu ce, ana amfani ne da hujja da kuma ƙwararan shaidu. Ko barista yana da shaidar da zai gabatar mana da cewa wannan labarin da ya bayar ba labarin ƙanzon kurege ba ne?
Ko barista Sagir zai iya gabatar mana da hujjojinsa?
Eh, ya mai shari'a. Idan Malam Buba yana wannan guri, ina buƙatar su zo mu masa tambaya.
Tabbas, ba na biyan kuɗin gaskiya ne. Sai ban da aka yi shawara na wannan hukunci. Ne da dama. Wallahi ko ya kamata ƙara mu abin da faɗa. Ai mu abuwa.
Malam Buba, za ka iya koma ka zauna. Ya mai shari'a, shaida ta ta gaba ita ce hoto mai motsi na duk abubuwan da suka gudana a wannan hotel a wannan rana tsakanin ita Salima da manaja da kowa da kowa da yake wannan guri.
Allah da Annabi a taimake ni kar a kashe ni. Wallahi tallahi san Jabir ne janyo duk wannan abin da na aikata. Dan Allah a taimake ni.
Bayan shaidu ƙwarara daga bakin masu ɗaukaka ƙara, tare kuma da furici daga bakin mai laifi. Dogaro da wannan hujjoji, wannan kotu ta wanke Malama Rumaisa, ba ta da wani laifi. Sannan kuma wannan kotu ta yankewa Salima hukuncin kisa ta hanyar harbi da bindiga. Sannan kuma wannan kotu ta ɗaure manaja tsawon shekaru 20 a gidan kaso. Kuma kotu Ta yi wa jami'an tsaro umarnin da su kama shi. Sai kuma kotu tana jan hankalin Rumaisa tare da shauran mata da su rage mummunan kishi irin wannan. Domin kishin ne ya ja ta ta sa ta je hotel ɗin da mijinta yake. Wannan shine abu mafi muni. Da fatan Ubangiji Allah ya kiyaye.
To, wannan abu da ya faru darasi ne babba ba gare ku kaɗai ba, ga kowa da kowa. Fatanmu ku kiyaye gaba, kuma ku yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau duk lokacin da ta same ku. Allah ya yi haka ne don ya nuna irin hikimarsa da mulkinsa. A ƙarshe, ina fatan ba za ku sake yin wani abu makamancin wannan na saɓawa Allah ba. Ni gare ni, na yafe.
Malam, ni fa na yi zaton za ka ce ya sauwaƙa mata. Babu wani abu da yarinyar nan ta taɓa mora auren yaron nan sai butulci da cin amana. Dukkanin kyautatawa ta yi masa, amma ya zama butulu kuma babu nadama.
Baba, wallahi na yi nadama kuma nadama gaske. In Allah da haka ba ta ƙara faruwa.
Rufe mana baki, ka mana shiru, kana girma kana cin ƙasa.
To kamata dai mu tare duk mu ba zuciyoyinmu haƙuri. Tunda wannan abu dai ya riga yanzu ya zama tarihi. Kuma, amma ba shi kaɗai ya kamata a yi wa faɗa ba, har da ita. Tunda ta kanta ta sani wannan zafafaffen kishin naki. Idan alheri ya jawo miki, kin gani. In kuma ya sa ki ladama ne, shi ma kin gani. Don haka, a daina zurfafa bincike akan miji. Ku zauna lafiya. Allah ya muku albarka. Allah ya kaɗa fitina. Duk tare a haƙuri don Allah.
Ka bi ka nemi gafara a wurin matarka tun da wuri, ke kuma ki bi shi sau da ƙafa. Ki daina yawan ta bincike. Kin ji ko? Rumaisa, nan gaba karki irin wannan. Ki san irin kishin da kike yi. Allah ya muku albarka.
Na ga alama bakin nan naki kamar akwai magana.
Akwai maganganu sosai ma.
To, ina jin su.
Ga wannan ka kalla.
Ai hotuna ne, me zan yi da su?
In ka gama gani sai mu yi magana.
Shi na gani.
Yanzu zaka ce har ka gama kallon hotunan nan baka ga wacce ta maka ba, duk kyawawa 'yan matan nan masu ƙuruciya?
To in san mun kuma sai me?
Sai ka ƙara aure. Na gaji da zama ni kaɗai, aure nake so kai.
Da bakin ke faɗa wannan magana? Tabbi. Bari in gaya miki. A can baya ma abin da sake gana abubuwan da na yi saboda kin ƙi ki bi ni, amma yanzu da kina da ki bi ni, ai na canja rayuwata, na rabu da wannan rayuwar ta da. Amma ba da watan da aure kike so ƙara, dama ina da niyyar haka. Zan duba zan ƙaro.
Ka ƙaro me?
Aure.
A wasa dai kake yi. A ina?
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.